أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا وسيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barkanmu da sake haɗuwa a wannan guri mai albarka, a wannan masallaci na Road 1311 kenan Gwarinpa, a wannan rana ta Asabar 25 ga watan Muharram shekara ta 1445 hijira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 12 ga watan 8 shekara ta 2023 miladiya. Wannan shine darasi na 24. Ba a manta ba, muna cikin babi ko fasali da ke magana akan fasahar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fasahar harshensa da kuma balagarsa wajen magana sallallahu alaihi wasallam. Mun ji a karatun da ya gabata na makon da ya wuce yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ringa wa kabilu daban-daban magana da irin lahajarsu da irin zancen da za su fahimta daga cikin kabilun Larabawa daban-daban. Yau kuma za mu ji zantuttukansa wanda suke normal zance ne wanda ya saba yi wa kowa da kowa, nan ma za mu ji hikimomi da suke cikin wannan zantuttuka ɗin. Muna addu'a Allah subhanahu wata'ala ya sa albarka cikin abin da za mu faɗa, muna roƙon shi ya ba mu ikon aiki da abin da za mu ji, ya haɗa mu kuma a cikin ladan gaba ɗaya. Shafi na 76, shafi na 76. Malai ya ce wa amma kalamuhu al-mu'tad, amma zancensa wanda aka saba na yau da kullum, ma'ana wanda yake yin sa da kalmomi wanda suke na mutanen da suke kewaye da shi ne wanda aka saba ji, wa fasahatuhu al-ma'luma, da fasaharsa sananniya sallallahu alaihi wasallam, wa jawami'u kalimihi, da kuma dunkulallin kalmominsa, wa hikamihi, da kuma hikimominsa al-ma'sura wanda aka rawaito, faqad allafa an-nasu fi ad-dawawi. Lallai malamai sun rubuta manya-manyan littattafai, diwanai dangane da wannan abu, ma'ana dangane da fasahar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma zancensa wanda aka saba da hikimominsa. To manya-manyan malamai sun yi rubuce-rubuce da yawa a 76, 76.
Safa ka kulta?
Manya-manyan malamai sun yi rubuce-rubuce akan wannan wato ainihin abu. Saboda haka sai ka faɗa ya ce allafa annasu fiha ad-dawawi. Annasu a nan ma'anarsa am ne, amma yuradu bihi al-khas, ana nufin malamai marubuta. Wa jumi'at fi alfaziha wa ma'aniha al-kutub, sannan an tattara al-kutub littattafai masu yawa fi alfaziha a cikin lafuzan wannan wa ma'aniha da kuma ma'anarsu. Wa minha, daga cikin zantuttukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka saba da kuma fasahar sa, daga cikin ta akwai ma la yuwaza, akwai wanda abin da ba shi da tamka fasahatan a wajen fasaha. Ma'ana in ya faɗi wata fasaha za ka samu babu wani abu da ya kama da shi, babu wanda ya taɓa faɗin irin wannan fasaha, shine ma la yuwaza. Wala yubara, sannan ba za a iya tsere raina da shi ba balagatan a wajen balaga in ya faɗi wata magana sallallahu alaihi wasallam. Sai malam ya fara kawo misalai ka qaulihi, kaman faɗin sa, almuslimuna tatakafa'u dima'uhum wa yas'a bi dhimmatihim adnahum wa hum yadun ala man siwahum, hadisin Abu Dawud. Kaman faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa almuslimuna, su musulmai, tatakafa'u dima'uhum, jinanansu suna daidaita. Ma'ana musulmi da mace da namiji da ƙarami da yaro da mai wadata da basarake, dukkanin su jinin su ɗaya ne wajen daraja da matsayi. Ma'ana idan aka zubar da jinin basarake, irin hukuncin da za a ɗauka haka ne aka zubar da jinin wani wanda yake ba kowa ba ne shi. Shine almuslimuna tatakafa'u dima'u, jinanansu suna daidaita ne. Kaga lafazin tatakafa'u wani kalma ne ɗaya kai aka faɗe ta, amma ta ɗauki ma'anoni masu yawa. Sai ce wa yas'a bi dhimmatihim adnahum, na ƙasa ƙasan su yana iya wato ainihin tafiya da alƙawarin su ko ya zartar da alƙawarin su. Ma'ana za a iya samun wani wanda ba sarki ba ne, ba babban malami ba ne, ba wani babban mutum ba ne ba, amma ya faɗi wani abu na alƙawari kuma al'ummar musulmi gaba ɗaya su yi aiki da shi. Misali kaman a samu wani kuna rayuwa da kafirai, rayuwar da kuma wato ainihin babu aminci, sai wani yake so ya zo cikin garin ku musulmai sayayyan kaya ko wani abu, sai a samu wani abokinsa musulmi ya ce ba da mana baka amana, ka zo kasuwa kai sayayya har ka tafi abin da zai same ka. Idan ya zo aka kama shi sai ya ce ai wani dan wani dan wani ne bani amana, shikenan sai a zartar da amana. Kaga wanda ya ba da amana ma ba ma a san shi, shine wa yas'a bi dhimmatihim adnahu. Wannan kamar misalin abin da ya faru lokacin in ba na manta ba yaƙin Fathu Makka kenan ko na Ummu Hani ko wanda take yar uwa ga Sayyidina Ali. Ta ba wa wani mutum mai laifi, ta ba shi amana, ta yi ba shi ijara akan cewa zai iya shigowa ba abin da zai same shi. Sayyidina Ali kuma ya ce a ai wannan mutum mai laifi ne muna neman shi. Saboda haka ta kawo ƙara wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata qad ajarna man ajarti ya Ummu Hani. Duk wanda kika bashi mafaka mu mun bashi mafaka. Kaga Ummu Hani ba ta daga cikin shugabanni, al'amari baya hannunta, amma an zartar da abin da ta bayar na amana. Shine wa yas'a bi dhimmatihim adnahu wa hum yadun ala man siwahum. Sannan su musulmai su akan kansu jama'a ce mai ƙarfi a bisa wani wanda yake abokin gaban su. Ma'ana in wani ya taba su abokin gaba za su haɗa ƙarfi da ƙarfi domin su ga cewa sun kare kansu ko kuma sun yaƙe shi. Kaga musulmai jinin su daidai ne, wa yas'a bi dhimmatihim adnahum wa hum yadun ala man siwahum. Ma'ana a cikin wannan hadisin idan aka tsaya za a yi sharhin sa yana da ma'anoni masu yawa, sannan kalmomin da aka yi amfani da su a cikin hadisin wasu kalmomi ne dunkulallu wanda suka ƙunshi ma'anoni masu yawa kuma akwai hikima a ciki. Domin al-muslimuna tatakafa'u dima'uhum wa yas'a bi dhimmatihim adnahum wa hum yadun ala man siwahum. Kaga hum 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 ya maimaitu har sau uku ko kuma sama da haka. Saboda kaga akwai balaga da kuma fasaha a cikin wannan magana, musamman ga malamai wanda suke sun kware a harkar ilimin larabci da kuma wato ainihin harkar rubutu. Wa qawlu da kuma faɗin sa annasu ka asnanil mushti, su fa mutane kaman haƙorin wato ainihin talgeshi haka suke. An san talgeshi ai ko? An san talgeshi, wa ya san wannan kalmar? An ce talgeshi da Hausa malam sai an ce talgeshi ana nufin kum da ake wato ainihin taje kai da shi, shine talgeshi da Hausa. To kuma ai ba Hausa ba ne ko? Saboda kai ce annasu mutane ka asnanil mushti, kaman haƙoran wato ainihin kum ne da ake taje kai. Ma'ana yanda haƙoran suke a daidai to haka mutane suke daidai suke suma. Ma'ana babu wanda yafi wani sai dai da tsoron Allah. In aka samu wani wanda yake ake tsoron Allah ko ba a san shi ba to yafi matsayi a wajen Allah. Amma an ba haka ba wanda zai ce ai ni balarabe ne na fi bakin mutum, ko ni ba fulatani ne na fi barbare, ko ni ba haushe ne na fi margi. A'a, wa yafi tsoron Allah? Annasu ka asnanil mushti. Saboda ƙarƙashin wannan hadisin idan za mu kalli sharhin da malamai suke da kuma abin da hadisin yake nufi, za a ga an yi rubutu mai yawa sama da abin da ya fi wannan littafin girma. Za a fitar da hukunce-hukunce masu yawa, amma kalli hadisin gabaki ɗayansa wasu kalmomin da ba su fi a lissafa ba. Kaga a cikin ba da misali, kaga ka asnanil mushti wannan tashbihi ne ko? Duk da babu wajhu shaba, amma akwai adatu tashbih, akwai al-mushabba, akwai al-mushabba bihi ko? Kaga abin da a ƙa'idar larabci tashbihi ne kamantawa akai, amma a cikin wani aka fitar da wani hukunci da ke gwada kowa ya zama mai kaskantar da kai, kowa ya zama kada ya ringa jin yafi wani saboda kabilarsu daban ko yankinsu daban ko kuma garinsu daban ko kuma fatarsu daban. Ma'ana mutum ya zama abin da ya fi dogaro da shi shine ya tsaya ya ji tsoron Allah kawai. Ma'ana in dai mutum yana tsoron Allah to ko yau ya musulunta ko a kan dutse yake rayuwa to zai iya fin wanda aka haifa a cikin garin Makka ko garin Madina wajen Allah subhanahu wataala, domin annasu ka asnani al-mushqi. To kaga wannan hikima ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan daga ciki akwai misali almar'u ma'a man ahabba, shi ma wannan zance ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shahararren wato ainihin hadisi wanda Bukhari da Muslim su fitar da shi. Mutum yana tare da wanda yake so. Almar'u ma'a man ahabba, mutum yana tare da wanda yake so. Ko wani ya zo ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, balaraban kauye yake ce masa almar'u yuhibbul ar-rajulu yuhibbu an-nas wa lam yalhaq bihim. Mutum ne yake son mutane amma bai haɗu da su ba, ko kuma ba shi da aikin da zai iya kamo su. Ya yanzu za a yi? Sai manzon Allah ya ce masa almar'u ma'a man ahabba yawmal qiyamah. Mutum yana tare da wanda yake so ranar alkiyama. Ma'ana in dai kana son mutanen kirki to kana tare da su. Ma'ana ranar tashi alkiyama kana son mutanen kirki, ƙoƙarin ka dai ka rabu da mutanen kirki kai koyi da su, kuma kana son su a ranka saboda su mutanen kirki ne suna tsoron Allah, to ranar tashin alkiyama cikin su za a tashi. Wallan tana kuma Allah ya taimake ka ka rayu a cikin mutanen kirkin kuma mutanen kirkin kake so. Kullum ƙoƙarin ka kai koyi da sahabbai, kai koyi da tabi'ai, ka ga abin da annaba suka kai koyi da shi, Kaga abin da Allah ya faɗa kullum shine wannan shine damuwarka, to za a tashe ka cikin mutanen kirki ko da baka yi aikin da yake nasu. Shine almar'u ma'a man ahabba. Wa bil aksi kuma al aks, ko haka aka sin kuma ba. Idan mutum ya zama mutanen banza yake so, a ciki za a tashe shi. Wannan hadisi ne, ma'ana ma'anonin suna da yawa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In mutum ya zama cewa ko wasu mutane da yake so a ransu yake girmama su sabanin irin mutanen da Allah yake so, to lalle fa a ciki za a tashe shi. Kuma tun a duniya so da yawa in muka lura Allah yana nuna mutane irin wannan abu. Za ka ga mutum in ya rasu aka zo a jana'izarsa, to irin mutanen da ya fi so yake rayuwa da su su suka fi yawa a wajen. Haka za ka ga. Saboda haka idan kana so ka ga wasu mutanen kirki a jana'izarka ko wasu jama'a wajen jana'izarka, to a rayuwa ka yi ƙoƙari ka ga waɗannan mutane su ne ka fi mu'amala da su. In ka so ka ga 'yan Hausa fim ne su zo su taru a jana'izarka, to ka shiga harkar su. In 'yan ƙwallo ne kake so su taru, to ka shiga harkar su. In masu aski su rabe su tara rabin gashi su ne abokananka, to ka shiga harkar su. In ka rasu su za su fi yawa a sahun gaba lokacin da za a yi masu sallah. Haka al'amarin ne. Kuma mutum ɗan siyasa ne ma haka. Idan malamin addini za ga malaman addini su ne a gaba gaba. Haka al'amarin ne. Saboda haka manzo Allah ya ce almar'u ma'a man ahabba, mutum yana tare da wanda yake so. Kuma idan aka yi rasuwa kawai jana'iza za a faɗa, ga mutane Allah yana ta koro su. To mutanen da kafi mu'amala da su irin su Allah zai ta kawo. Irin su zaka suna tuba suna tuba suna tuba, su ne a gaba gaba, su ne masu ɗaukan ma abin nan ɗinka, me sunan shi abin nan, gawarka ko kuma makara. Wani ma shine zai tsaya kan kabarin ke ce a miƙo saka. Saboda su ne mutanen da kafi yawa da su. Ku lura sosai ku gani. Duk wanda ya rasu za ga wanda suka fi taruwa a wajen sa, to irin mutanen da ya fi so. Saboda haka sai mu kula. Wannan hadisi ne wanda ma'anarsa tana da hatsari sosai. Yana da kyau mu tsaya mu kula, mu rayu rayuwa da take mai tsafta. Kada mutum ya dinga kutsawa cikin komai kawai bai damu ba saboda da'awar yanci ko kuma da'awar moyar rayuwa. Ya zama kana son wasu mutane a ranka fiye da yadda kake son Allah da manzansa, ko kuma kana girmama su kana ba su wani dama a zuciyarka fiye da yadda kake son Allah da manzansa. Domin son Allah da wanda Allah baya so ba su haɗuwa. Saboda haka lallai ya zama wajibi musamman matasan mu tsaya mu zama mu yi wa kanmu mu faɗa. Kada ka zo kana rasa sallah saboda wasu mutane ƴan ƙwallo, ko kana faɗa da iyayenka ko mahaifanka saboda wasu ƴan ƙwallo da kake so, ko abokananka ka yi gaba da su, ko kuma a zubar da jinin wani ma saboda kana son wasu mutane da ba su ma san ka ba, wanda kuma za a tashe ka tare da su, Allah ya kare. Sannan daga cikin hikimominsa da fasaharsa akwai asar da ya ce wala khaira fi suhbati man la yara laka ma tara lahu. Ma'ana sai dai hadisin yana da rauni malamai suka faɗa, saboda amana ta ilimi dole mu dinga faɗa abin da suka faɗa. Babu alkhairi a cikin abokantaka ga mutumin da baya ganin ka da irin kiman da kake ganin sa da shi. Ma'ana karki abota da irin wannan. Wannan asar ne, ma'anarsa tana da kyau, amma jingina shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai inganta ba, malamai sun ce yana da rauni, hadisin wai da'ifi. Ma'ana ki babu alkhairi duk mutumin da kana ta abota da shi, kana girmama shi, kana wato ainihin ganin shi da kima, amma shi kuma yana wulaƙanta ka, baya ganin ka da kima, karki abota da shi, babu alkhairi a cikin abota da shi. Kullum zaka dinga shan baki da tozarta ne, ka rabu da shi kawai. Ya zama tsakaninka da shi kawai sallama da gaisawa shikenan, banda abota. To kaga wannan hikima ce, wala khaira fi sohbati man la yara laka ma tara lahu. Sannan akwai hadisi ingantacce wanda Bukhari da Muslim suka fitar. Hadisin yana da tsayi, amma Imam Al-Qadi Iyad ya kawo wani ɓangaren sa yake cewa wan nasu ma'adin, su kuma mutane baramu ne. An ce ma'adin jam'i ne na ma'adin. Abinda ake nufi da ma'adin shine duk wani arziki da za a haƙo a ƙasa mai daraja shine ma'adin. Kamar man fetur ne, a'a gold ne, zinari ne, ko kuma ƙarfe ne, ko duk wani abu da za a haƙo a ƙasa da za a fito da shi ya zama yana da balo shine ma'adin. Kaman ana abin da ake cewa mining ake cewa ko, to wannan abubuwan su ne. Saboda haka mutane ma'adanai ne. Ma'anar hadisin shine mutane kaman ma'adanai ne. Wannan wani irin tashbihi ne wanda ya fi kaiwa ablak, ana kiran shi tashbih balik. A cire adatu tashbih da wajhu shaba da almushabba da almushabba bi, sai a ce annasu ma'adin kawai ba, mutane su ne kaza din. Mun gane ko? To kaga a nan ana nufin mutane kaman baramu suke. Ma'ana in aka haƙo gol darajarsa daban, in aka haƙo wato ainihin azurfa darajarsa daban, idan aka haƙo diamond darajarsa daban, in aka haƙo baƙin ƙarfe darajarsa daban. Baƙin ƙarfe bai kai gol daraja ba ko? To haka mutane ma suke. Wani yana da matsayi a wajen Allah, yana da daraja, wani kuma matsayinsa can ƙasa ƙasa ne, wani kwata kwata ma ba shi da matsayi. Kaga manzo Allah ce annasu ma'adin, mutane baramu ne, ma'ana kaman ma'adani da ake haƙowa. Ka kenan wannan wani hadisi ne wanda idan aka tsaya ana sharhin sa ma'anoni masu yawa ya kunsa.
Sannan da faɗin sa wa ma halaka mru'un Arafa qadrahu. Mutumin da ya san matsayinsa to ba zai halaka ba. In dai mutum ya san matsayinsa da ƙarfinsa to ba zai halaka. Ko wannan ma asar ne mai kyau, duk da a ƙasa malamin da yake takhrij ya ce lam aqif alai, ban samu wannan hadisi. Almuhim kenan ba za mu jingina gare shi ba sallallahu alaihi wasallam, kada mu fada cikin wa'idi. Ma'ana hikima ce wa ma halaka mru'un Arafa qadrahu. Duk mutumin da ya san matsayinsa da darajarsa to ba zai halaka. A harkan dukiya ne, a harkan ilimi ne, a harkan mu'amala ne da kullun ne, a yin magana ne, in dai ka san matsayinka ka kimanta ka san ya matsayinka yake a gaban jama'a da cikin society, to ba za ka yi abin da zai cutar da kai. Idan tufafin da zaka sa ne ka san matsayin aljihunka, yanzu ba zai sa kwaɗayin ka sai kaya mai launi iri kaza ko tsada iri kaza ba zai sa ka je ka ci bashi ba, sai ka sai iya wanda zaka iya. Kaga ma halaka mru'un Arafa qadrahu kenan. Idan aure ne haka ne, in wajen zama ne haka ne, idan wani abun hawa ne ba za ka ballo wa kanka abin da za ka shekara 3 kana biyan bashi ko idan kawai ka sayi wani abu da ranka yake so, in ma wayar hannu ce haka ce, in magana ce haka, in wajen ilimi ne sai ka yi bayani iya abin da Allah ya hore maka, abin da kake ganin ilimi mai yawan da ya fi ƙarfin ka sai ka shiru, ba za ka halaka ba. Ba za ka je ka ba da fatawan abin da baka sani ba ka halakar da mutane kai ka halaka. Ma'ana duk mutumin da ya san kadarinsa da iya matsayinsa to ba zai halaka. Wannan hadisi ne wanda za a yi ta sharhi sai a kwana ana sharhi, ma'ana wannan asar. Sannan akwai lafazin wani hadisi kuma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa al-mustasharu mu'taman wa huwa bil khiyari ma lam yatakallam. Lafazin al-mustasharu mu'taman malamai suka ce wannan juz'in ya tabbata, mai takhrij yake cewa ƙarshen amma shi bai san ƙarshen. Saboda haka ma'anar hadisin al-mustashar mutumin da ake neman shawararsa, mu'taman amintacce ne, ma'ana amini ne shi, duk mutumin da ake zuwa a nemi shawara a wajensa to an ba shi amana. Saboda haka ya ji tsoron Allah ya gaya wa wanda yake tambayarsa shawara abin da yake ganin shi ne mafita. In dai mutum ya baka shawara ya ce dan Allah wani ina so ki shawara kana da experience akan kaza, dan Allah ina neman shawara, ya keɓance ka a gefe, to ya baka amana. Yanzu idan ka ba shi shawara saɓanin abin da yake shine maslaha to ka ci amana shi, Allah sai ya kama ka da shine al-mustasharu mu'taman, wanda ake neman shawararsa amintacce ne. Domin a amana ce ma yasa ya zo yake neman shawaran ka. Saboda haka kada ka zo ka je ka kai wa mutane ai wani ya zo yana neman shawara ta zai je gida, shi wani kuɗi ne da shi, tura mishi barayi ko kuma ka tona masa asiri, to ka ci amanarsa. Wannan mutum baya daga cikin mutanen kirki duk wanda zai irin wannan. In dai mutum ya ka gefe yana neman shawara to shi kenan sai ka shiru. In kana da dama ka bashi shawara, in baka da experience ka ce mishi kai ka je wajen su wani, gaskiya ban san wannan abin nan sosai. Sannan kana da dama ka ce masa kai wani ka nemi wani, gaskiya ni I'm not that good a wajen ba da shawara, shikenan. Amma in dai har ka yarda zai baka shawara to lalle amana ce babba. Kada ka sake a ji magana a wajen wani, na ɗaya kenan. Sannan na biyu kada ka ce amanansa, ka bashi shawara, ka sanya kanka a matsayinsa, ka ringa jin to yanzu in ni ne da aka shawarce ni aka ce ga wannan kuɗi ana so a yi harka ko a yi wani abu, ya za a yi kuɗin su tsira, in ni ne ya zan yi, based on experience ɗinka sai ka bashi shawara irin to ka tsira, za ka samu lada a wajen Allah. Sannan shi zai ci gaba da ganin ka da mutunci. Allah ne san ƙarshen yadda mu'amalan za ta kasance. Wa huwa bil khiyari, sannan wanda ake neman shawaransa yana da zaɓi malam ya takallamu, ma damar dai bai fara yin magana ba. Idan wani zai nemi shawara kai ce wani da Allah na kana da experience a wajen harkar motoci, ina so in sayi mota, wace mota ce yanda ake wahalan man nan, tsadan man nan, ba ta shan mai, wacce ce ba ta da wahalan gyara kaza kaza, sai ka ce masa a ai na sani. Har ka ce masa ka sani, sannan sai ka ce masa kai wani ka bari kawai ba zan iya baka shawara ba, ka je a to wannan bai kamata. Tunda har ka fara magana dole ka ba shawara, amma kafin ka fara magana kana da zaɓi ka ce a'a wani ka je ka tambayi su wani sun fi ni sani, ka huta. Yanzu ba zai ce kai mugu ba ne, kai dai baka ba shawara ba, sannan baka jira ya faɗi sirrinsa ka ji ba. Amma in ka fara magana to baka da zaɓi sai ka ƙarasa. Saboda haka shine huwa bil khiyari ma lam yatakallam. Kaga wannan ma hadisi ne dan gajere, amma ƙarƙashin sa akwai hukunce hukunce masu yawa. A dan ƙaramin sharhi na masu ƙaramin ƙananan ɗalibai ma kun ji dai mun fitar da wasu hukunce hukunce da yawa, wanda da malamai za su zo su irin sharhin da suke masa za ka yi mamakin irin hukunce hukuncen da aka fitar a ƙarƙashin wannan hadisi. Ƙarƙashin sa kaga mun ji an ce wanda ake neman shawararsa amintacce ne, sannan bai halatta bai ci amana, sannan ya zama dole ya ba da shawara wanda take akwai maslaha a ciki, sannan dole shi ya rufe asiri kada ya tona, sannan yana da zaɓi in bai fara magana ba, amma in ya fara magana ba shi da zaɓi sai ya ƙara.
Kaga wannan wasu hukunce hukunce kaɗan ma da muka yi istinbadi, ballantana kuma ahlul fanni in za su bayani. Sannan akwai kuma hadisi wanda Baihaqi ya fitar, Albani ya hassana shi, yake cewa wa rahimallahu abdan qala khairan fa ghanima aw sakata fa salima. Allah ya ji kan bawan da ya faɗi alkhairi sai ya samu ganima, ma'ana ya samu lada a wajen Allah subhanahu wataala, aw sakata ko kuma ya shiru, fa salima sai ya kuɓuta. Ma'ana hadisin yana gwada in mutum zai magana ya auna ya gani alkhairi ne to ka faɗa, in ka faɗa za ka samu lada, shine ganima. Sharri ne kar ka faɗa, in ka faɗa za ka samu laifi. Babu lada a ciki, babu zunubi, kai shiru shi fi maka alkhairi. Dama magana ɗayan bisa ɗayan ukun nan, ko dai ya zama alkhairi ne ka faɗa za ka samu lada, ko kuma sharri ne in ka faɗa za ka samu zunubi, ko kuma babu lada babu sharri, kawai magana ce haka nan kawai sakakkiya, to ita ma yin shiru shi fa alkhairi. Shine rahimallahu abdan, Allah ya ji kan bawan da, Allah ya jin kai ga bawan da qala khairan, ya faɗi alkhairi, fa ghanima sai ya samu ganima na lada a wajen Allah da yardan Allah subhanahu wataala, aw sakata ko kuma ya shiru, fa salima sai ya kuɓuta daga zunubi, ya kuɓuta daga zagin mutane, ya kuɓuta daga cutar da wani misali. Wannan asar din shi ma bai haƙiƙa da shi a cikin Shu'abul Iman, al-Imam al-Albani ya hassana shi. To kaga nan ma zance ne in ka lura akwai hikima a ciki da fasaha. Rahimallahu abdan qala khairan fa ghanim aw sakata fa salim. Ka gani. Wa qawluhu da faɗin sa sallallahu alaihi wa sallam aslim taslam wa aslim yu'tika Allahu ajraka marratayn. Kaga aslim taslam wa aslim yu'tika Allahu ajraka marratayn, ana maimaita wasu kalmomi a ciki. Ma'ana aslim ka musulunta, filu amri min aslama yuslim, taslam sai ka kuɓuta. Ma'ana a cikin wasiƙar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika wa Hiraql sarkin Rum, ko yana kiransa zuwa ga musulunta, wanda ya kusa ya musulunta ko bai musulunta ba misali, yake ce masa aslim, ka musulunta, taslam sai ka kuɓuta, wa aslim ka musulunta, yu'tika Allahu ajraka marratayn, Allah zai baka ladan ka sau biyu, ma'ana ladan abin da kake akai da kuma ladan sabon musulunci da kashi. Kaga aslim taslam wa aslim yu'tika Allahu ajraka marratayn. Sannan akwai ladan mabiyanka tunda kai sarki ne babban basaraki, na ƙasa da kai ma za su musulunta. Wannan hadisi shi ma Bukhari da Muslim sun fitar da shi. Da kuma faɗin sa wa inna habbakum ilayya wa aqrabakum minni majalisa yawm al-qiyama ahasinukum akhlaqa almuti'una aknafan alladhina ya'lafuna wa yu'lafun. Yake cewa sallallahu alaihi wasallam lallai mafi soyuwanku a wajena, waɗanda na fi so a wajena, wanda suka fi soyuwa a gare ni na fi son su, wa aqrabukum minni majalis yawm al-qiyama, waɗanda suka fi kusa da ni a wajen zama ranar alkiyama, ahasinukum akhlaqa, su ne mafi kyan ku na ɗabi'u, wanda suka fi kyan ɗabi'a, to su ne manzon Allah ya fi son su, su suka fi kusa da shi, sannan su suka fi zama kusa da shi ranar alkiyama a wajen zama. Mutanen da suke ko da ba mawadata ba ne, ba malamai ba ne, ba manyan sarakuna, ba san su ba ma, amma suna da kyawawan ɗabi'u. Duk wanda ya zauna da su sai ya ji daɗin zama da su, ba za su yi amfani da harshen su cutar da wani ba, sannan in aka ba su ajiya za su riƙe amana, sannan in suka ga al'aurar mutum za su rufe, sannan ba za su cutar da mutum ba ta hanyar ko su dake shi ko su taɓa dukiyarsa ko kuma su taɓa jininsa, ba za su yi wannan ba. Duk wanda ya zauna da su za su kula da hakkin shi. Wannan shine kyakkyawar ɗabi'a ko husnul khuluq. To duk waɗanda suke irin waɗannan su ne ɗabi'unsu, to su ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi son su, sannan su ne suka fi kusa da shi ranar alkiyama sallallahu alaihi wasallam. Sai ke cewa su ne almuti'una aknafan, su ne waɗanda ake iya taka sasannin su, ma'ana ana iya zama da su a kusa da su ko a musu laifin masu yafi. Alladhina ya'lafun, su ne waɗanda suke sabawa da mutane, wa yulafuna ake sabawa da su ma. Domin duk mutumin da kyakkyawan ɗabi'u za ga yana da sauƙin sabo, kuma ana sauƙin sabawa da shi saboda yana kyakkyawan ɗabi'a. Ba mutumin da yake ba shi da kyakkyawan ɗabi'a ko zaɓen mutane yake, in ya ga wani mutum ko zai ci ko wani ko sallama ya masa ba zai amsa ba. To kaga wannan ba shi da kyakkyawan ɗabi'a. Irin su zaka samu suna da ko a wani layi suna da makiya masu jan haushin su. Wani yana mishi fata Allah ta mutum ne ya faɗa kwata ko wani kaji Allah sa ta ya fice sace tun su, saboda ko sallama baya musu. In ma aka mishi sallama zaba yake, in ba wani mutum da yake ganin ya isa ba ne mishi sallama ba zai amsa. To kaga wannan babu kyakkyawan ɗabi'a. Ko shekara 20 za a yi da shi ba za a saba da shi. To wannan mutumin babu alkhaira ta tare da shi. Ma'ana ana son mutum ya zama ba a ce ka ba da jikinka a raina ka ba, a'a, Ka saba da mutane, ka ba su sakin fuska, da manyansu da ƙananansu da talakawansu da mawadatansu, da wanda suke da abin da suke da shi a hannu da wanda ba su da shi, kowa ya zama kana ba shi matsayinsa gwargwadon abin da Allah ya ba shi na sallama da yin magana da kuma abin da zaka iya taimakon sa na wani abu wanda zai amfane shi. To wannan shine mutum mai kyawawan ɗabi'a kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani hadisin ya faɗi cewa su ne suka fi yawan, su suka fi saurin shiga aljanna masu irin waɗannan ɗabi'u, saboda kyawawan ɗabi'a mutane suna jin daɗin zama da su. To kaga wannan sai ce allazina ya'lafuna wa yulafun, waɗanda suke suna sabawa da mutane kuma su ma ana sabawa da su, ba sa mutane rowan kansu ko kuma rowan wato ainihin mu'amalansu. To wannan duka wasu daga cikin hadisai ko kuma maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya saba faɗa da irin larabcin da aka saba ji. To kaga duka a ciki akwai hikimomi da kuma bayanai da hukunce-hukunce wanda suke a ƙarƙashin hadisin, wanda inda za mu ga yadda malamai suke sharhin su za mu yi mamakin abin da suka fitar a ƙarƙashi. Wa qawlu da kuma faɗin sa sallallahu alaihi wasallam, la'allahu kana yatakallam bima la ya'nihi wa yabkhalu bima la yughnihi. Wataƙila shi wannan bawan Allah ɗin ya kasance yana yin magana da abin da bai shafe shi, yana tsoma baki yayi magana abin da bai shafe shi ba, sannan yana yin rowa da abin da ba zai wadatar da shi ba. Ma'ana wannan abu ya ala ya fitar da shi. Asalin hadisin shine wani bawan Allah ne aka ce an mahaifiyar shi ta same shi lokacin da aka yaƙin Uhud, ta samu ya rasu. Sai take cewa wane kam ya huta, yayi shahada, dan aljanna ya huta. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji sai ya mata tsawa. Wa ya gaya miki shi dan aljanna ne? Wa ya gaya miki ya huta? Kika sani ko ma a rayuwarsa ya kasance yana yin magana abin da bai shafe shi ba, kuma yana yin rowa da abin da ba zai wadatar da shi ba. Ma'ana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mata tsawa, ma'ana ba a so a yanke wa mutum kawai kaza a ce dan aljanna, sai da a ce a muna kyautatawa ne. To wannan shine abin da bawa yake da wannan. Annabi ne zai iya cewa wani dan aljanna, saboda ka duk yanda ka san mutum duk kirkinsa da tsoron Allah sa in ya rasu kai masa fatan alkhairi. In za ka yi magana akan sa ka ce wani muna kyautata mishi da ba za mu tsarkake shi ga Allah ba, amma muna zaton sa mutumin kirki, muna kyautata mishi da amma kar ka ce ai in dai wani ne yana aljanna, ai in dai wani ne wa a'a, wannan kuskure. Manzon Allah ne shi kaɗai sallallahu alaihi wasallam yake da dama ya ce maka ke dan aljanna a wannan al'umma. Sauran duk al'umma ce annabi ne, sai dai a ce wani ana kyautata mishi. Domin wannan fa yaƙin Uhud yake kuma yayi shahada. Mun gane ya je yaƙin Uhud yayi shahada, amma mahaifiyar shi take cewa ai dan aljanna ne ya huta kaza, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana shi. Kika sani ko yana yin magana da abin da bai shafe shi ba, yana yin rowa da abin da ba zai wadatar da shi ba. Ma'ana a cikin hadisin akwai ishara akan cewa ko maka shiga na'am, akwai ishara akan cewa mutumin da yake shiga sharo ba shanu, abin da ba ruwanka ba, kashe ka shiga ka fara, ko kuma kana da abin da ko da an bar maka shi ma dai ba za ka tafi da shi lahira ba na dukiya, ba za ka iya taimako kai sadaka ko kai zakka ba. To wa'annan abubuwan guda biyu suna daga cikin abin da suke hana mutum shiga aljanna. Ma'ana mahallin shahid na hadisi. Sannan hadisin yana gwada ashe kenan abu ne mai hatsari ka ce wani dan aljanna, kamar yadda abu ne mai hatsari in dai mutum musulmi ne ka ce dan wuta ne saboda ya mutu yana shan giya ko ya mutu shi mazinaci ne. Ma damar dai ba shirka yake ba, yana da imani, to ba ka da dama ka ce dan wuta. Sai dai ka ce in Allah ya kama shi da laifin shi gaskiya muna jiya masa tsoro, amma muna fatan Allah ya yafe mishi. Wannan shine ɗabi'an da aka karanta. Idan kuma mutumin kirki ne ka san shi baka san shi da munanan ayyuka ba, ka san shi da ayyuka masu kyau, sai dai ka ce muna kyautata mishi zato saboda wani iya sanin mu gaskiya muna ganin shi kuma yana cikin mutanen kirki, amma ba za mu tsarkake shi ga Allah ba, muna fatan dai Allah subhanahu wataala ya yafe masa. To wannan shine abin da aka karanta da mutane. Amma wani ya miƙe wuya ya ce wani dan aljanna ne, wani ya tafi aljanna, a'a wani ma kaji yana cewa in dai kana bin mu in baka shiga aljanna ko ba ka sai mun kai ka aljanna. Wannan ganganci ne, ganganci ne wannan. Duk wanda ya gaya maka wannan ka tashi ka bashi guri, ko in ba haka wallahi da kai ka wuta. Mutum ya ce wai in dai kana bin mu ko ba ka so sai mun kai ka aljanna, la ilaha illallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai faɗi haka, shi ma sai dai ya ce wani dan aljanna ne an masa wani, ko kuma a ce a'a in dai kana bin mu to ka daina ma sallah, aljanna kan garanti ne kawai zaka ci. La haula. Kai Allah karawa mu da bata, Allah ya kare mu. Saboda haka babu wanda yake, saboda haka kada mutum yayi, kada ka yanke wani ramar Allah saboda zunubin da kaga yana yi, in dai ba shirka yake. Sai dai in kafiri ne, wannan kuma dama ba a shakka mutum da mutum yana kafirci wannan zancen shi da. Sannan kada ka yanke wani abin nan hukunci ka ce a dan aljanna ne wani saboda kaza, a'a kawai dai ka ce muna kyautata zaton wani yana, muna kyautata mishi zato a wajen Allah subhanahu wataala. A'a wani gaskiya muna jiya masa tsoro saboda laifuffukansa, amma in Allah ya yafe masa shikenan, amma kar ka ci wani a idan wuta ne.
Ba ni ma ina bin shi bashi bai biya ni ba, ai dan wuta ne haka wanda shi. A wannan kuskure, wannan kuskure. Ai jiya ma ya zagi wani, sannan ma ya saci kaza. A'a, kai balma a musulunci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yayi in mutum ya mutu kada a ringa faɗan laifinsa, domin ya riga da ya haɗu da abin da ya kaddamar din ya je ya same shi. Shiru in ba za faɗi alkhairi a kan shi ba, to ai shiru kawai shi ke. Wannan shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar da mu. Allah ya kare. Wa qawlu da kuma faɗin sa zul wajhaini la yakunu inda Allah wajiha. Mutumin da yake da fuska biyu ba zai zama yana da matsayi a wajen Allah ba. Amma malamai suka ce wannan asar ne wanda shi Imam Al-Qurtubi ya kawo shi a cikin tafsirinsa, Ibn Abi Shayba ya fitar da shi, amma suka ce zance ne na Hakim Luqman, wannan Luqman da Allah ya kawo kissansa a cikin suratul Luqman, ba wai hadisin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa bil wajhaini, mutumin da yake da fuska biyu ba zai zama a wajen Allah yana da wani matsayi, ba shi da matsayi a wajen Allah, ba shi da darajar komai. Ya zo wajen waɗannan mutanen ya gaya musu alkhairi, ya zo can kuma sai ya faɗi akasin haka. To kaga wannan zul wajhaini ke, kaga mutum ya zama munafiki, to wannan ba shi da matsayin komai a wajen Allah, Allah ya kare. Wa nahyu da kuma yanda ya hana an qila wa qala wa kathrati su'ali wa ida'atil mali wa man'in wa hati wa uquqil ummahati wa wa'dil banati. Kalli hadisin yanda yake. Kun ga qila wa qala, kathrati su'ali, ida'atul mali, duk kisra, man'in wa hati, uquqil ummahati wa wa'dil banati. Duba inda kalmomin suka ringa tafiya, ti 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 suna karewa da kisra. To wannan kaga wata hikima ce, ma'ana da a hadisin da aka roto ya hana qila wa qala, shine kace nace irin wannan, ai an ce kaza, ai an ce wani ma kaza ne. Wannan ɗan majalisa sun suka fi wannan, ko wasu zane za su share wuri ko su zauna su ta hira, ko su ta hira babu time management, ai ta hirar molanka. To su ne suka a wajen su aka fi samun wannan abu, sawa'un manya ne ko yara ne. Ai an ce ma kaza ne, ai an ce wani ma ai yayi kaza ne, ai wani ma ai yanzu sauran wata biyu ya ritaya, ai yayi ritaya ba shi da ko sisi ne, kai wani ya kwasa da yawa kaza. A'a, subhanallah, wa ya sa ku kaman yanda ka san hisabin mutane yana hannu duk mai zama a majalisa, to kaɗan ne zaka samu wanda ba su da irin wannan su. To manzon Allah ya hana kila wakala. Domin shi kila wakala zaka samu abin da baka da tabbas ne zaka faɗa kuma an rubuta, kuma in ya shafi hakkin wani to ka zalunce shi, Allah zai kama. Yana da hatsari sosai wannan abu. Zaman majalisa in son samu ne kar a yi, amma in an yi to a kula da dokokinta guda biyar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi ko. Saboda ka kila wakala ba daidai ba ne. To so nawa ne kila wakala ya jawo wani aka kashe shi, ko wani aka zubo masa da mutuncin sa, ko kuma wani aka je aka daure shi kawai kila wakala, ai wani ne ya ce kaza, ai ta rigima, ai ta zuwa kotu, alhalin ma wani ma bai faɗa ba, wani ne kira kawai ya faɗa, aka je majalisa wajen mai shayi kawai aka faɗa, ko wajen mai tsira aka faɗa. Wa kasratu su'al da kuma yawan roƙe-roƙe ko wannan ma manzo Allah ya hana sallallahu alaihi wasallam. Ka roƙi wannan ya baka kaza, ka ce wani ba ni kaza, ka je can ka yi maula, ka je wajen wannan ɗan siyasan ka yi maula. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana. Duk mutumin da yake da abin da zai ci a wuni misali, to haramun ne kuma ya je ya ringa roƙo. Sai bal ma ba a roƙon mutane sai da wasu dalilai guda uku da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗe su a wani hadisi, yana nan a cikin Bulugul Maram. Saboda haka in mutum ya mayar da roƙon mutane da zuwa ofisoshin mutane maula da zuwa gidajen mutane tambayan kaza, roƙon kaza, to gaskiya shi da talauci sun haɗu na ɗaya kenan. Na biyu ya rasa mutuncinsa a duniya, ba wanda zai gaishe da kima, kowa zai iya gaya mishi magana. Na uku, rana alkiyama zai tashi fuskan shi babu nama, duk wanda ya gan shi ya ga mutumin da yake da roƙo, yake roƙon mutane. Sai musulunci kullum yana encouraging mutum ya zama mutum wanda yake responsible, wanda za a yarda girmama shi, shine abin da musulunci ke encourage. Musulunci baya son a ce wane daga cikin musulmi ba shi da kima, a'a, musulunci yana son kowa ya zama yana da kima. Mun gane, shi yasa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam zaka samu kowa yana yin sana'a, suna yin sana'o'i, wani yana noma, wani yana aikin kaza, kuma an zo wajen Annabi su zo su koyi karatu kuma su suka karantar da al'umma. To haka ake so, ko malaman addini ya zama suna da sana'o'in da suke yi. Ko wasu malaman abin da yake hana sana'a magana mutane, akram kallahu hadda ku, in kai akram kallahu ne kada kai sana'a. To dole akram kallahu ya sana'a wani misali, ya nemi wani abin da zai rayu ko. Saboda haka kasratu su'al babu kyau jama'a. Haka nan ka yi wa mutum wayo ko kuma ka yi amfani da yana jin nauyin ka ka roƙe shi abu ka san ba zai hana ka, wannan ma babu kyau. Ai wani yayana ne, ai kanin babana ne, ai yana jin nauyina, bari in je roƙe shi kaza, ba zai hana ni. Ka takura mishi ya baka, ka ci haram. Ko wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, ko kada ku ci dukiyanku a tsakaninku wato ainihin da barna da haram ke.
Duk abin da kaga ya zama halal a wajen ka, to sai abin da ka samu mutum ya ɗauka ya baka da daɗin ransa. A sai yayin ka yayi a wajenka, ko kuma kyauta ya baka, ko kuma ka mishi aiki ya biya ka da daɗin ransa ya ɗauka ya baka. Amma in ƙwace mishi kai ka ci haram, in wayo ka mishi karɓa ka ci haram, in kai mishi dabara ko kuma kai amfani da nauyin ka da yake ka karɓa nan ma ka ci haram, in kai wa dare shi ka karɓa ka ci haram, in ka zo ka ce mishi wallahi baka da lafiya ne ya baka kuɗi kuma ya baka ƙarya kake nan ma ka ci haram. Ka duba yadda Allah subhanahu wataala yake. Saboda haka kasratu su'al ba daidai ba ne. Wa ida'atil mal, da kuma barnatar da dukiya, shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana. Ko a ɗauki dukiya a barnatar da ita, ko dai a kashe ta a cikin hanyar da Allah baya so, ko kuma dukiyar ya zama ana tozarta ta ana wulaƙanta ta, Allah ya hana wannan. Wa man in wahati, da kuma rowa, mutum ya zama mai hanawa sannan yana so a bashi, manzon Allah ya hana. Kaga wannan ita ce mafi munin rowa kenan. Mutum ba zai iya ba da nashi ba, amma kullum yana ƙoƙarin wasu su bashi. Wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana. Wa huququl ummahat, da kuma saba wa iyaye. Sai aka amfani da iyaye mata saboda hakkin su shi yafi ƙarfi, amma ana nufin iyaye mazan ma suna ci. Saba wa iyaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana wannan. Malamai suka ce yana daga cikin abin da yake hana albarkar rayuwa, yana daga cikin abin da zai sa ka ga mutum al'amuran su sun yin daidai saboda iyayensa ba sa jin daɗin yadda ke mu'amala. Saboda haka ƴan uwan mu samari sai mu kula mu tabbatar da cewa tsakaninmu da iyayen mu akwai zaman lafiya. Duk abin da kasan iyayenka ba sa so, yi ƙoƙari ka nufince shi. In kuma kana so ka yi convince sai in su ne suka yarda, amma suka ce ba ma son kaza, kawai ka bari. Saboda haka iyaye ba a yin jayayya da su, ba a musu da su. Kuma ba dole ba ne wajen mahaifinka bai maka yanda kake so kuma ka ce ni ma ba zan mishi ba, a'a, dole kai mishi biyayya. Wannan wajibi ne. Haka mahaifa mata, sai dai abin da yake sabon Allah. Amma in mutum ya sake akwai sa'insa tsakaninsa da iyayensa, to gaskiya ya jawo kansa babban matsala. Wannan abun zai iya hana shi shiga aljanna sai in iyayen sun yafe mishi. To kaga kafin ku haɗu a lahira su yafe maka, ai ka ci duka a kabari ko Allah ya kare. Wa wa'dil banat, da kuma binne 'ya'ya mata, wannan ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana, abin da wato ainihin jahiliya suke yi kenan. Duk dai wannan ya kawo a matsayin misalai na hadisinsa sallallahu alaihi wasallam wanda suka ƙunshi me suka ƙunshi wato ainihin a zantuttuka waɗanda suke akwai hikima a ciki. Wa qawlu, da kuma faɗin sa, ittaqillaha haythuma kunt, hadisin Tirmidhi, wa atbi sayyi'ata alhasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Da faɗin sa kuma, ka ji tsoron Allah ya kai dan adam, haythuma kunt, duk inda ka tsinci kanka. Ka ji tsoron Allah duk inda ka tsinci kanka. Ma'ana a inda ake ganin ka ne ko a inda ba a ganin ka, a inda aka san ka ne ko a inda ba a san ka ba, a inda kai kaɗai ne ko kuma a inda akwai jama'a, ka ji tsoron Allah. Ai haythu ma kunt, duk inda ka samu. Kaga wannan hadisi ne wanda in iya gaban nan za a yi sharhin ta tana da yawa. Wani zaka same shi a cikin jama'a mai tsoron Allah ne, in yake banta shi kaɗai sai ya saba wa Allah. Wani kuma in ya je garin da ba a san shi ba sai ya saba wa Allah, in ya dawo inda aka san shi kuma sai ya zama mutum ki. Wani in ya je inda ba wanda yake ganin sa sai ya saba wa Allah, in ya je inda ake ganin sa a'a, so ake zama a gaban mutane, da inda aka san ka da inda ba a san ka ba, da inda ake ganin ka da inda ba a ganin ka, kawai ka tuna Allah yana kallon ka sai ka ji tsoron Allah. Suna da faɗin Allah, inna Allah kana alaikum raqiba, Allah yana muraqaban ka yana kallon ka, sai mutum ya ji tsoron Allah. Shine ittaqillaha haythu ma kunt. Ka gani ko? To da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya san cewa dole ne shi mutum wata ran shaidan zai ruɗe shi ya aikata sabo. To in mutum ya zama yana kamanta tsoron Allah yanda ya kamata, to wata ran kuma ya tuntube yayi sabo, ya zai sai ya ce wa atbi sayyi'atal hasanata tamhuha. Ka biyar da kyakkyawan aiki a bayan mummuna, sai wannan kyakkyawan ya shafi mummuna. Mana idan ka samu zamewar kafa ka aikata wani abu na sabo, yi sauri ka aikata aikin alkhairi, sai Allah ya yafe maka, kai istighfari, kai sallar nafila, kai sadaka, ka sadar da zumunci, to sai Allah ya sa wannan kyawawan ayyukan sai su goge wannan mummuna. Innal hasanati yudhibuna sayyi'at, ko kyawawan ayyuka suna tafi da munana. Sai ya ce wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, kai mu'amala da mutane, ka mu'amalanci mutane da kyawawan ɗabi'u, ka mu'amalanci mutane da kyawawan ɗabi'u. Kowa ya ringa jin kamar ka fi son shi akan wani. Wannan abu shine komai tsada. Duk mutumin da Allah ya bashi wannan, to babu wani arzikin da za a bashi da yafi wannan. Wanda za ka iya zama da kowa da kyakkyawan ɗabi'a, kowa za ka yi iyayenka ka ga cewa ka tsare masa haƙƙinsa. To wannan shine kyakkyawan ɗabi'a. Kaga wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, ka mu'amalanci mutane da kyakkyawan ɗabi'a, ɗabi'a wanda take mai kyau. Ma'ana in dai mutum yana so ya zama cikin masu tsoron Allah, to ya zama mai kyakkyawan ɗabi'a. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a baya mun karanta Allah yake ce masa wa innaka la'ala khuluqin, sai da Allah ya rubuce wallahi kai din ya Rasulullah kana kan waɗansu ɗabi'u masu girma.
Ma'ana kyawawan ɗabi'u, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa kyawawan ɗabi'u, shi yasa ya iya zama kowa da kowa. Dalilin ɗabi'unsa mutane da yawa suka musulunta sallallahu alaihi wasallam. Sannan akwai wani asar amma shi bai inganta ba, wa khairul umuri awsatuha, mafi alkhairin al'amura su ne wanda suke tsaka-tsaki. Amma hadisin ya shahara, sai dai malamai sun rawana shi kamar Albani ya rawana shi a cikin Da'iful Jami' as-Saghir. Wa qawlu, da kuma faɗin sa, habib habibaka haunan ma ko hiunan ma, amma dai abin da fi shahara haunan ma, ka so masoyinka a wato ainihin ka so shi sannu sannu ƙwarai, ma'ana kar ka so masoyinka har abin ya wuce iyaka, kai ta gaya mishi sirrinka har ya wuce iyaka. Asa an yakuna baghidaka yawman ma, ya kusanta wata ran ya zama makiyinka. Idan mutum yana cikin masoyanka ka saki fuska da shi komai ba abin da kake ɓoye mishi, ran da kuma aka samu saɓani a tsakanin ku, to kaga in yana so cutar da kai ya samu damar cutar da kai. Ma'ana ka so mutum tsaka-tsakiya, kada ka wuce iyaka. Ƙarshen hadisin wa aghdib baghidaka shi ma haunan ma asa an yakuna habibaka yawman ma, wanda kake ƙi din ma kar ka wuce iyaka, ka ƙi shi wato ainihin sai domin wata ran zai iya zama kuma masoyinka. Wa qawlu, da kuma faɗin sa, az-zulmu zulumatun yawmal qiyamah, zalunci duffai ne ranar alkiyama. Zulumat dambe ne na duhu. Zalunci zulumatun duffai ne yawmal qiyamah, ranar alkiyama. Ma'ana mai zalunci zai tashi gaban sa babu haske, a cikin duhu zai tashi, duhun ma mai yawa, sawa'un yana zaluntan kansa ne ko kuma zalunci tsakanin shi da Allah subhanahu wataala ne, ko kuma yana zaluntan halittar Allah subhanahu wataala. Sai zalunci tsakanin mutum da bawa shine mafi girman shi shine shirka. Mutum yayi shirka to yayi zalunci da kowanne girma. Inna shirka la zulmun azim, ko zalunci wallahi babban zalunci ne inji Allah subhanahu wataala, shirka ke. To kaga wannan tsakaninka da Allah shirka, mutum ya mutu yana yi to shi da aljanna har abada. Ko kuma a ba shirka yake ba amma yana manya manyan zunubai tsakanin shi da Allah, kaga wannan zalunci. To wannan zunuban za su zama su duhu ranar alkiyama. Ko kuma ya zalunci wasu, shi kuma zaluntar dan adam a cikin ɗayan uku ne. Duk inda ka ji an zalunci mutum ɗaya bisa uku ne, ko dai an taɓa masa mutuncinsa, ko kuma dukiyarsa, ko kuma jininsa, babu na hudunsu. Ko in ka ji duk inda ka ga wani kes a kotu to ɗaya bisa uku nan ne, ko dai wani abu da yake da alaƙa da mutuncin wani, ko dukiyarsa, ko kuma jininsa, babu na huɗu. To kaga in dai abubuwa ukun nan suka tsira, baka zalunci mutum a dukiyarsa ba, baka zalunce shi a mutuncinsa ba, baka zalunce sa a jininsa ba, to shikenan ka tsira daga zalunci. Daga nan kuma sai duk wani abu da zaka yi wanda yake na sabo sunan shi me? Sunan shi zalunci. Saboda haka az-zulmu shi zalunci zulumatun yawmal qiyamah, dufai ne ranar alƙiyama, ma'ana duhu ne ga mai yin zalunci ranar alƙiyama. Ba zai ga gaban shi ba, shi ba haske. Kana tafiya a cikin duhu ga kwazazzabai a gaban ka, ka ringa faɗuwa kana tashi kenan. Ko a duniyar nan ce babu haske, kai kama hanya daga nan ka tafi wani guri mai nisa ba haske kowane iri, sai ke ta faɗuwa, ka faɗa kwata, ka faɗi can har ka karye maka ka tafiya. To ballantana kuma ranar alkiyama. To kaga waɗannan wasu daga cikin hadisai kenan wanda shi al-Imam al-Qadi Iyad ya kawo domin ya gwada fasaha da kuma balaga da hikimomin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen yin magana, wanda irin waɗannan hadisan suna da yawa. Kawai ya dan tsakuro wasu ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa domin ya gwada mana misali dangane da hikimomi da kuma fasahohin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna da lokaci ko kuma za mu tsaya? Okay, na'am. Sai wa qawluhu, da kuma faɗin sa fi ba'd du'a'i, a wani ɓangare na addu'ar sa, bari mu sai mu karasa addu'a. Duk da dai asar din shi ma malamai sun yi magana akan ingancin sa. Yake cewa Allahumma inni as'aluka rahmatan min indik, addu'a ce a nan kuma, ya Allah ina roƙonka wata rahama daga gare ka, tahdi biha qalbi, wanda zaka shiri zuciyata da ita. Malamai suka ce ai rahama gaba ɗayanta daga Allah ne, amma su manzo Allah ya ce wata rahama ta musamman, rahmatan min indik. Wa tajma'u fiha amri, wanda zaka tattara al'amari na a cikin wannan biha da wannan rahama din. Wa talummu biha sha'afi, kuma ka tattaro min duka al'amurana da suka warwatse. Wa tuslihu biha ghaibi, kuma ka gyara mun gaibi na da ita, ma'ana abin da yake a fake. Wa tarfa'u biha shahidi, sannan ka ɗaukaka mahalarta ta da shi. Wa tuzakki biha amali, kuma ka tsarkake wato ainihin aiki na da ita. Wa turhumuni biha rushdi, ka kin samu kuma shari'ata da wannan rahma din. Wa turuddu biha ulfati, kuma ka dawo min da sabona biha da ita. Wa ta'simuni biha min kulli su, kuma ka kare ni da wannan rahma daga dukkan wani mummunan abu. Ta duba yadda manzo Allah sallallahu ta addu'a, yana ta amfani da biha biha biha, kuma yana ta shigar da kalmomi na ban mamaki na hikima Wanda mutum yana buƙatar duka waɗannan addu'o'i. Sai ya ce Allahumma inni as'aluka al-fawza, ya Allah ina roƙonka rabo inda al-qada, lokacin yin hukunci, wa nuzul shuhada, da kuma matsayi na shahidai, wa Aisha su'ada, da kuma rayuwar mutane masu arziki, wa nasra ala al-ada, da kuma taimako akan abokanan gaba. Kaga in ka ce kana neman taimako akan abokanan gaba, to Allah shi ya san iyakacin wanda suke gaba da kai. Amma wannan asar din Tirmidhi ne ya fitar da shi, Imam Al-Albani ya rawana shi a cikin silsilatul hadith dhaif. Zai ke cewa wannan wasu daga cikin misalai ne ila ma rawathu al-kafa anil kaf, zuwa ga bayan wannan akwai kuma hadisai da yawa wanda jama'a da yawa suka rawaito daga jama'a da yawa, al-kafa anil kaf, min maqamatihi, na daga wato ainihin matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa muhadaratihi, da kuma lakcocinsa, wa khutabihi, da khutbobinsa wanda ya tafi ɗan hikima a ciki, wa adaiyaci da addu'o'insa, wa mukhatabati, da maganganunsa, wa uhudi, da alƙawarinsa, mimma la khilafa, wanda babu saɓani, annahu, cewa irin wannan din nazala min zalika martabatan, wannan yana da wata matsayin da la yuqasu biha ghairu, ba za a yi kiyasin waninsa da shi, ma'ana ba za ta haɗa shi da wani. Wa hadha fiha sabqan, sannan ya tattara fiha a cikin irin wannan maganganun wani rigaye, wani rige-rige la yuqdaru qadruhu, wanda ba za a iya lissafa gurgurdan sa. Qad jumi'at min kalimati, an tattara hakika daga cikin kalmomin sa allati lam yusbaq ilaiha, wanda ba a taba riga shi ba, kalmomin da shi kadai ne taɓa faɗan su, babu wanda ya taɓa faɗan su tunda aka taɓa yin duniya. Wala qadara ahadun an yufraga fi qalibihi alaiha, wani bai taɓa samun wato ainihin a cikin ma'auninsa ya faɗi irin su ba, shi sai shi kadai. Sai ce ka kaule kamar faɗin sa hamiyal watis, tukunyar ta tafarfasa, alwatis kamar tukunya ko kuma tanderu. Ma'ana ana faɗan wannan kalmar ne a wajen yaƙi lokacin da aka fara yaƙi, yaƙi yayi zafi, yanzu ba dama a koma baya ko a yi gaba, yaƙi ya riga da ya rinca. Sai manzo Allah ce hamiyal watis, ai tukunyar ta riga ta tafarfasa, yanzu kan dole kowa ya jira. Yanzu in tukunya ta tafasa, wanda yake ci zai sha ruwan sanyi, sai dai ya jira ta huce. Ko dole dai bayan da za a yi amfani da ruwan kamar yadda ake amfani da shi kafin ya tafasa ɗin ko kafin ya zafi. Ba a taɓa samun wanda ya faɗi wannan ba sai shi sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana kaman probab ne, karin magana ne. Sai ke wa mata hatfa amfi, ya rasu dan kansa ba tare da ya ji ciwo ba. Ita ma wannan kalmar Larabawa sun santa, ba santa ba sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo. Shine mata hatfa amfi, ya rasu ba abin da ya same shi. Idan mutum ya rasu bai ji ba jin ciwo ba rashin lafiya, to sai a ce mata hatfa amfi ko kuma ragma amfi. Ma'ana ba kashe shi ake ba, ba hatsarin mota yi ba. Wannan kalmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ya fara faɗanta, babu wanda ya taɓa faranta a cikin Larabawa. Sannan da faɗin la yuddagul mu'min min juhurin marratayn, ba a saran mu'mini daga rami sau biyu. Ma'ana in aka cuce ka to kar ka ƙara komawa wajen a ƙara cuce ka. Ko wani zai maka mu'amala na kasuwanci sai ya cuce ka, ya damfare ka, sai ya sake zuwa kuma zai baka haƙuri, ka ce masa a'a, ai shi mumini ba a saran shi sau biyu. An riga da an gama, yanzu na riga da na gane, sai dai wani abu kuma in ka bari kuma to mutum ya zama abun nan. Sannan da faɗin sa as-sa'idu man wu'iza bi ghairi, mutum mai arziki mai rabo shine wanda ya wa'azantu da waninsa. Ko kana so ke wani abu sai kaga wasu sun yi irin shi ba su nasara, wato kaga kamata ya kai abin ka bar shi kawai. Shine mai hankali ko shine wanda mai rabo shine wanda ya wa'azantu da waninsa. Ko in mutum ya tsaya ya kalli rayuwa, in ka taso tun kana shekara 10, 20, 30, kafin ka kai shekara 40, ka rinka auna wasu abubuwan. Akwai abubuwan da za ka gansu karatu ne, ai wane da wane sun yi kaza da kaza ba su yi nasara, wato kar ka bi wannan layin, kawai ka bi wani guri daban. Shine ka wa'azantu da waninka ke. Ai na taɓa ganin mahaifina yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, yayi nasara, to ka bi wannan. A ya taɓa yin kaza kaza kuma bai nasara, to ƙyale wannan, kar ma ka gwada shi. Kaman ka wa'azantu da waninka kenan. To shine amfanin mutum ya taso da basira kenan. Kaga wannan hikima ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu wanda ya taɓa faɗin wannan sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fi akhawatiha, da kuma ire-iren su ƴan uwansu, ma yadrikun nazir, wanda mai tsokaci zai riska al'ajaba, abun mamaki, fi mudamminiha, abin da suka kunsa na hikima. Wa yadhabu bil fikru, wanda tunani zai tafi da shi, fi adani hikamiha, a cikin hikimomin ta wanda suke makusanta ko na ƙasa ƙasa. Wa qad qala lahu ashabu, kai wata rana ma sahabbansa sun ce masa ma ra'ayna alladhi huwa afsahu minka ya rasulullah, mu taba ganin wanda yake ka fasaha ba. Fa qala, sai ya ce wa ma yamna'uni, me zai hana in fi kowa fasaha? Ai wa inna ma unzila alqur'anu bi lisani, domin ko kadai an saukar da qur'ani da harshe na ne fa, lisanin arabi mubin, harshen larabci wanda yake bayyananne, wanda yake mai bayyana abu. Haka dole in fi kowa hikima, tunda qur'ani shi yafi kowane irin ilimi, duk wani ilimi yana cikin alqur'ani sai dai ba a gano ba, to kuma an saukar mun da shi kuma da yare na, to sai ya ce ai dole in fi kowa hikima ko. Wa qala marra ukhra, a wani lokacin ya taba cewa ana afsahu al-arabi, na fi dukkanin Laraba, na fi su fasaha, bai da annani min Quraish, sai dan yi daga Quraish nake, Wa nasha'atu fi Bani Sa'ad, kuma na taso a cikin kabilan Bani Sa'ad, inda mutane inda aka shayar da shi kenan. Wannan faɗin shi bai da ɗin nan kaman kamanta yabo ne da abin da ke kama da zargi, ana cewa menene ta'kidul mad mashbi dhamm ko bai da din wanda zai tsammani kamar zai zo ya rage, ba ragewa yake ba, kawai wannan hikima ce ta magana, yana nufin sai dai ni daga Quraysh nake kuma na taso a cikin kabilan Banu Sa'ad. Fa jumi'a lahu bi zalika sallallahu alaihi wasallama, kasancewarsa ya rayu a ƙauye kuma ya rayu a birni, sai aka tattara masa quwwatun aridatul badiya, wata wani irin ƙarfi wanda yake irin na wato ainihin bijirewa ta ƙarfi ta mutanen ƙauye, wa jazalatuha da kuma yawanta, wa nasa'atu alfazil hadira da kuma tsari na lafuza na cikin birni, ma'ana ya iya yaren ƙauye, ya iya yaren birni sallallahu alaihi wasallam, ya san rayuwar ƙauye a san ta birni. Wa raunaku kalamiha da kuma tsarin zancen nata, ila ta'yidil ilahi, in ka zo kuma ka hada da ƙarfi ƙarfafan da Allah ya masa, alladhi madadahu alwayu, wanda wahayi ya ƙara masa, alladhi la yuhitu bi ilmihi bashariyun, wanda ba dan adam da zai kewaye irin wannan ilimi. Wa qalat Ummu Ma'bad, Ummu Ma'bad take cewa matan da siffanta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, take ta ba da siffarsa wanda ta bashi ruwa ya sha, ta kare masa kallo, take ba da labarin sa. Ta faɗa a cikin siffan da ta yi masa, take masa hulwul mantiq, mai daɗin zance ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faslun, zancen sa ya yanke yake, ba a harhaɗe yake ba. La nazrun, sannan zancen sa wato ainihin ba mai yawa ba ne da zaka gaji da ji, ko ma'ana ba kaɗan ba ne ke wanda zaka ga ba kasa ga, wala hadrun, kuma ba zai wani yawan da zai dame ka. Ma'ana zance ne wanda yake matsakaici kuma rarrababbe zaka fahimce shi. Ka anna mantiqahu, kai ka ce maganarsa in ji Umma Ma'bad, kharazatun muzimna, kaman wata tsakiya ce da aka jera ta. Tsakiya mun sai tsakiya ai ko irin abin nan da zaka ga inyamurai suna sakawa kaman sarka ko kaga ai jejjera shi ake. Kai ka ce maganganun sa tsakiya ce wanda aka jera ta sallallahu alaihi wasallam. Wa kana hajira sauti, ya kasance mutum ne mai wato ainihin bayyanannen sauti, hasanan nagma, kuma nagaman shi tana da daɗi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine ƙarshen wannan babu. Abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, wannan muka kuskure kuma saboda ƙarancin ilimi Allah ka yafe mana, Allah ka haɗa mu a cikin ladan gaba ɗaya, Allah ka ba mu ikon aiki da abin da muka ji, Allah ka ba mu ikon aiki koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah da mako mai zuwa za mu zo mu ji, za mu fara jin wato ainihin nasabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da girman nasaban da kuma irin tasowarsa sallallahu alaihi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.